Bismillahir Rahmanir Rahim. Bonono, kashi na 17.
Hajiya Aisha da Umma kallon kallo suka shiga yi jin abin da Hidayar ta ce. Sun jinjina mata na zaɓin duk abin da boka ya ce ba tare ta ajiye wani ta zaɓi wani ba. Tabbas Hidaya ta san ta kan tsiya ta haifu domin kuwa ta san makamar mugunta. Baki da matsala yarinya, za a miki aikin nan a yau, komai zai yiwu. Dan aikinmu ya fi yankan wuƙa sauri. Ya ce yana shiga yin wasu surkulle. Suna nan ya daɗe yana wasu surutai tare da ambaton wasu sunaye kamar na aljanu. Can ya fara ambaton sunan Husna. Sai da ya gama sannan ya faɗa musu kuɗin aiki. Ko yawan kuɗin Umma bata gani ba ta bayar dan buƙatar maje haji sallah. Suna fatan dai ba aikin baban giwa suka yi ba. Da suka bar wajen sama suna mota suna ta hira suna dariya tamkar dai aikin ya riga ya ci. Hidaya na ta samu ta wuce gidanta. Tana zuwa ta afka fat ɗinta babu wani abu don so take sai ta gama maganin Husna za ta da kan shi kan shi gogan. Dan shi ma sai ta gasa masa aya a hannu, hannun da ya iya ɗagawa har ya sheƙa mata mari. Bata damu da ko an kawo litin rabi ba, domin dai ta san jiya an tafsa tafi da ita, amma bata sani ba ko an dawo da ita tana wurin mai renanta. Kawai ta ci gaba da abin da ke gabanta, ba ita ce a gabanta ba. Tunda ya Abdul ya saka mata magani, ya saka bandeji da plasta a goshin, sai kuma maganin da ya bata na ciwon da wuyanta yake yi. Nan ta shirya musu breakfast a fat ɗinta, ta ɗauko ta kawo musu fat ɗin shi. Nan suka shiga ci, tana ta bashi a baki, tana cewa ba ta so ya wahalar da kansa. Sai wajen 12 ta ce masa ya fita ya je wajen Hidaya. Fuska a haɗe ya ce babu inda zai je. Sai da ta zumbura baki ta shiga masa shagwaba, da ƙyar ta shawo kansa yadda zai je, amma da shirin cewa ita ce za ta raka shi. Tare suka fito, tana yafe da mayafi a jikinta. Suna ɗan hira sai wani kallo yake jifanta da shi na soyayya. Hidaya wacce take hango su ta sama tana ganin su tana ta cije leɓe tare da ƙwafa, tana rayawa a ranta cewa an kusa a fitali da wannan soyayyar ta cin amana. Dan ita jiran tsammanin bayyanar aikin boka take yi. Ganin sun nufo fatin nata sai ta shiga sakowa daga sama. Suna tun karo bakin ƙofar, bakin suna ɗauke da sallama. Tana ƙarewa falon Hidaya kallo, gabanta yana ta faɗuwa dan ta san akwai matsala. Ita ma ta ce masa ya je ne don sauke haƙƙin iyalinsa. Bai kamata a ce ya auro wata ba ta hana shi zuwa wurin iyalinsa. Dama dan lamarin ya zo da tangarɗa ne, da tun wajen 10 za ta ce ya je. Hidaya wacce take sakowa daga saman fuska ta ɗauke da fara'a ta shiga amsa tana faɗin: "Lale marhaban da amaryarmu kuma aminiya ta Husna." Daga Abdul ɗin Husna mutuwar tsaye suka yi jin farcin da ta yi. Dan abin ya ɗaure musu kai saboda abin da ba su tsammata ba ne. Murmushin yaƙe ta sake Husna, Hidaya kuma ta sako gaban su tare da kamo hannun Husna zuwa kan kujera tana faɗin: "Kai sai ƙara so da kanka tunda na kamo ƙawata." Ta ga ƙarshen magana tana yar dariya. "Kai za ku haɗe min?" Ya faɗa cike da murna don ya ji daɗin ganin abin da Hidayan ta duk da bai yarda da hakan ba. Amma ganin Husna ta shiga cikin farin ciki ba kamar yadda ya hangi fargaba idanunta ba ƙiri-ƙiri. "Aisha ne, bara mu zo mu ba uwar gida haƙuri." Ya faɗa yana kallon Hidaya. Yana son sanin ainihin abin da yake ranta don ya lura akwai wani abu daban. Saboda ya san da biyawo gurguwa da auren nesa, a cewa Hidaya ta sako haka da wuri ko wani abu don babu wani wanda zai mata nasiha ko faɗa ta ɗauka. Shin mai Hidaya ta shirya ne? Tabbas na san akwai wani shiri da take yi don babu wani dalili da zai sa ta sauko. Husna ta ce a zuciyarta. Dacewa ne sai na gama lunch zan je na haɗo ku mu ci tare. Kin san amarya ce ya dace a ce ta ci abincin uwar gida. Ita amarya 'yar hutu ce. Hidaya ta faɗa tana ta kallon su. Haba dai, ai ba kya wahalar da kanki ba. Husna ta ce dan ita yanzu duk jikinta yayi sanyi. Ta fi son ta ga Hidaya tana masifa akan wannan walwala da faran-faran da take yi. Hakan yana nuni da akwai ta a ƙasa. Nan ta shiga musu hira tana ta jan Husnan a jiki. Tana ta nuna musu cewa su yi haƙuri, ɗazu ranta ne ya ɓaci. Saboda ganin ba zaton ta yi Husna, amma yanzu ta yarda cewa hakan Allah ya tsara. Dole Husna da Abdul sai sun yi aure, bata isa kuma ta hana hakan ba. Sun yi mamakin hakan duk da a ransu ba su yarda da ita ba. Suna da zargin akwai wani shiri da take yi, musamman ma ga Husna da gama sanin Hidaya. Har sai da aka fara kiran sallah azahar ya Abdul ce zai je masallaci, ita ma Husna sai ta ce za ta koma ɓangaren ta. Ke ce dan angon ki baya na shine zaki tafi ki bar ni, maimakon ki zauna mu hira mu ci abinci? Wallahi ba mu daɗe da cin abinci ba, kuma ina so yin dan huta. To godiya nake amarya, kuma dama amare ai sai da hutu. Da haka suka fito suka barta, tana ta ƙofa a zuciyarta tana ta cewa yau ta ga uban da za a ci amarcin da shi. Faɗin sai wuce yayi alwala. Ita ma sai ta wuce faɗin nata. Sallah ta sai ta dan kwanta ta huta, tunda ya ce baya jin yunwa ba sai ta yi masa komai ba. Gashi kuma ko ina a gyara kal. Da daddare ta sheƙa wanka ta shafa jikinta da turaruka masu daɗin ƙamshi. Bayan ta sha abubuwan gyara na ƙara ni'ima wanda ba na cutar da lafiya ba ne. Wata rigar bacci ta saka mai hannun shimi wacce ta bayyana surarta. Duka duka iyakar ta gwiwarta. Ta ƙara gyara gashinta tare da ɗauko hijabi har ƙasa ta ɗora akan rigar. Farin muski ta ɗauko irin mai yauƙin nan tare da auduga. Faɗin ya Abdul ɗin ta nufa da yake ta faman kiranta a waya.
Falon ta shigo ta mai da ƙofa ta rufe. Sama ta haura don angon nata yana can a zaune. Zaune ta same shi akan gado yana ta danna laptop ɗin shi. "Sai yanzu zaki zo bayan kin gama jamin rai?" Yace yana kawar da kai gefe. Murmushi ta saki tare da karasowa gaban gadon ta zauna a gefensa ta ce, "Ruwa fa na ɗan watsa." "Ai da kin zo nan mun watsa tare." Yace yana ɗan kafe ta da idanuwansa da suke ƙara bayyanar da so da ƙaunar da yake mata. "Nan gaba sai na zo mi taron ko?" Ta faɗa cike da kunyarsa. "Na ƙi wayan, ni yanzu mu je ki min nawa." Idanun ta zaro tana yar dariya ta ce, "Da safe ma ai tare muka, ko ka manta?" "Ba mantawa ne ba, kuma yanzu ni ma na yi wanka na ruwa za a min." Ya ce yana rufe laptop ɗin ya ajiye a bedside drawersa. "Idan ina tare da ke sai na dinga jin kamar ina tare da Rabiya," ya faɗa cikin sanyin murya. "Allah ya ji kanta da rahama. Insha Allah zan maye gurbinta wajen ganin na kyautata maka. Ko da na ɗauke maka kewarta, kar ka shiga damuwa." "Na gode," ya faɗa yana zamewa ya kwanta tare da kamo hannayenta. "Ina zuwa," ta ce tana mai zame hannun nata ta tashi ta cire hijabinta ta ajiye ta nufi bayi. "Aho, ki ce fitsari zaki idan kake mu fitsarin kwance," ya ce yana ƙirƙirewa da dariya tare da bin bayanta da kallo. Ita ma dariyar ta tana saka takalmin ƙofar bayan ta tura ƙofar banɗakin tare da addu'a ta shiga. Muskin da ke jikin ƙaramin aljihun rigar ta sako ta ɗauko da shi da kwalbarsa. Dama so take ta dangwala a matse matsinta don kawar da duk wani wari da ke wurin don a dinga jin ƙamshi. Bayan ta cire pant ɗinta ta tsugunna, auduga tana hannunta wacce dangwalo muskin da shi a jiki. Wajen ta nufa za ta goga sai da ta ji kamar babu gurin. Bata kawo komai ba sai ta ɗan leƙa. Da yake bayan da wadataccen haske tamkar safiya, gabanta ne ba da wani irin sautin bugu, ganin gaba ɗaya gurin ya ɗinke baya nan. Idanu ta zaro tana jin yadda ƙirjinta yake ta faman bugawa. Domin wannan wani sabon al'amari ne. Sosai take ƙarewa wajen kallo, amma sai ta kamar ba a taɓa halarta wajen ba. Hannu ta shiga lalabawa wajen, amma tamkar bayan faranti haka take jin wajen babu komai. Hidaya shine abin ta ambata a zuciyarta dan ita ce ta faɗo mata. A take idanunta suka shiga mata gizon fuskar Hidaya na tarbar da ta musu lokacin da suka yi mata ziyara. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta shiga maimaitawa a zuciyarta. Bata gaba dawowa daga wannan ruɗanin ba sai gazam kawai ta ga wani abu dogo ya fito mata. Kasancewa a ruɗe take sai ta ƙara buɗe idanuwanta, sannan ƙwaƙwalwarta ta hasko mata menene. Ita kanta bata sanya akai ba, kawai hannu ta kai tana taɓa gurin. Tabbas mafitsara ce, amma ta maza. A kiɗime ta miƙe tsaye, dan yanzu ruɗanin da ke ciki ya fi lokacin ta rasa mafitsararta. Tana miƙewa tsaye ta ga abu jalele a jikinta. Abin da baka taɓa gani a jikinka ba, sai daga ta koma tamkar namiji. Ba ta san lokacin da ƙwalla ihu ba tare da sakin wata irin ƙara. Ya Abdul ji ihu da ƙarar da saki lokaci guda, da sauri ya duro kafafunsa da kan gadon. Jikinsa har karkarwa yake dan ya san tabbas ba lafiya ba. Maryama tana fitowa daga gidan kaka yamma ta yi. Da yake dama ta san ya Hafiz zai iya biyo ta, shi yasa ta yi yammar. Ta kwana tare da samun wani siririn lungu ta shige. Tana nan tana ɗan leƙowa tana hango lokacin da ya fito a karo na farko. Yana ta dube dubensa, ta san kuma ita yake nema. Da kuma da ya fito da mota da akan idanuwanta. Sannan ne ya bata tausayi. Sai dai ba za ta iya bayyana masa kanta ba saboda ta ga dalilinta farin cikin gidan yana neman rushewa. Ita ma ba za ta so wanda ya taimake ta ta zama sanadin rushewar farin cikinsa ba. Ta daɗe a lungun nan sai ta ga ya daɗe bai dawo ba, da yake akwai ɗan nisa tsakanin gidan da lungun, amma tana iya hango ƙofar gidan. Fitowa ta ta miƙe layin tana ta tafiya da ƙyar. Tana ta ganin yadda wasu yara suke ta kallon ta. Ta yi doguwar tafiya sosai har sai ta gabata ganin unguwar su Hafiz gaba ɗaya, sannan hankalinta ya ɗan kwanta. A wani famfo da yara suke ɗaukar ruwa ta tsaya ta sha ruwa tare da yin alwala a zahar. Sannan ta ci gaba da tafiyarta. Sai ta je can cikin unguwar ta samu wata bishiya da ke ƙofar wani gida ta shimfiɗa ɗan kwalinta, sannan ta tada sallah. Bayan ta idar da sallar sai ta zauna tare da jingina jikinta a jikin bishiyar tare da miƙe ƙafafuwanta. Ta yi shiru tana ta tunani, amma ita kanta ba san wani irin kalar tunani za ta yi ba. Tana jin yadda ake motsi a cikinta sai hankalinta ya ƙara tashi. Da yadda yanzu ba ƙaramin tsoro take ji ba idan ta tuna cewa wai kwaɗo ne a cikinta. A jiya zuciya ta sauke tare da damƙe bakinta. Hawaye ne shiga sintirin fito mata. Kasancewar wajen babu mutane sai jefi jefi suke ficewa, kowa yana sabgar gabansa. Babu wanda ma ya damu da ita bare ya lura da halin da take ciki. Fitowa wata mata daga gidan da take zaune riƙe da plate tana ta waiwaye da alama wani take nema. "Almajiri," ta faɗa tana kiran wani almajiri da yake can nesa da ita bai ji ba. Maryama da take ta jin cikinta yana ta mata ƙugi. Kwaɗon nan yana ta mata sukur-sukur a ciki. Ta san ko in dai ba abinci ta saka ba to babu zaman lafiya. Ɗauko kai ta sake kallon matar a karo na biyu, sai Maryama ta ga matar tana sata kallon ta. Yunƙurawa ta yi da ƙyar ta dafa bishiyar ta miƙe ta nufi wajen matar ta ce, "Ki bani sadaka, ni ma almajira ce," ta faɗa cikin sanyin murya. Tsayawa matar ta yi tana ƙare mata kallo daga sama har ƙasa kafin ta sauke idanuwanta akan cikin Maryama. "Almajira?" Ta tambaya cike da mamaki.
Eh, almajira. ‘Yar gudun hijira ce ke? Kai ta shiga jijjiga mata. Ina mijin naki yake? Aka yi bari kika to da tsohon ciki? Ba ni da miji. Rabuwa kuka yi? Ki bani sadakar. Maryama da tambayoyin suka ishe ta faɗa gashi ba ta iya jurewa tsayuwa. Haba ke ko yarinya, dole kowa ya ganki ya tausaya miki. Sannan ya buƙaci sanin dalilin ki na yin bara a wannan halin, kuma ga kike baki kama da almajirai ba. Ban taɓa aure ba, ta ce hawaye suna kwaranyowa a fuskarta. Matar wage-wage ta fara yi, ganin babu kowa ta kamo hannun Maryama ta ce, "Mu je ciki ki ci, bai kamata ki ci abinci a titi ba." Kayan da ta koma ta ɗauko, matar tana tsaye, ta juya Maryama ta take mata baya. Gidan a share ƙal, sai dai babu kowa a gidan sai ita kaɗai. Tabarma ta shimfiɗa Maryama, ta zauna ta zubo mata abincin. Sai ta ci, ta bata ruwa ta sha, sannan ta zauna kusa da ita ta ce, "Ina iyayenki?" "Ba ni da kowa." Maryama ta faɗa tana bata labarinta, ganin matar ta ja ta a jiki. Shiru ta tana kallon Maryama da tausayawa, sannan Maryama ta ce, "Kuma cikin ma kwaɗo ne fa a ciki." Dafa ƙirji matar ta tana kallon Maryama. "Kwaɗo fa, wani irin kwaɗo?" "Kwaɗo na cikin ruwa." Maryama ta faɗa tana kwashe komai ta faɗa mata. Salati matar ta tana jinjina abin ta ce, "Wannan gaskiya akwai al'amari a tare da cikin nan naki, amma ba maganin asibiti ake buƙata ba. Akwai yayana malami ne, zan raka ki wajensa sai mu ga me zai taimaka miki da shi. Ya zauna tare da ni, dama ni ma ban taɓa haihuwa ba, kuma ba ni da miji, mijina ya rasu." Allah ya ji ƙanshi. Maryama ta faɗa tana jin daɗi da yadda Allah ya taimake ta samu mafita. Da daddare suka tafi gidan yaya tare da matar da Maryama take kira da mama. Bayan sun zauna ya gama cin abincin dare, suna ta hira da matarsa sai ya ce su shigo. Ɗakin nasa suka shiga. Bayan sun gaisa ne ta shiga bashi labarin Maryama tare da abin da yake tafe da su. Ya tausaya Maryama ƙwarai. Malami ne wanda baya duba ko wani abu sai aiki da ayoyin Allah. Gaskiya wannan ba kuma ba ne face sihiri. Asiri ne aka yi mata, amma ba wai ciki ba ne da ita. Ajiya ce kawai aka yi mata a cikin. Kwaɗon tun yana ƙarami aka saka mata shi, to shine yake girma. Sai dai tunda ba duba nake ba, ba zan san wanda ya mata wannan ɗanyen aikin ba. Amma dai insha Allah zan taimaka mata a raba ta da shi. Tunda Hafiz ya fita daga gidan bai zame ko ina ba sai wajen abokinsa Nura da yake garin Gumel. Abokinsa ne tare suka yi karatu da shi. So ke nisanta kansa da kaka tunda har ta kasa masa uzuri. Tana ganin zai iya aikata zina, ta kasa fuskantarsa. Amma Hafiz, abin da kake ƙoƙarin yi bai kamata ba fa. Ka san dai kaka za ta shiga damuwa ko? Me yasa za ka yi hakan? Ya kakanka wacce ta yi ɗawainiya da kai tsawon shekaru tun kana ƙarami, amma yanzu akan wata wacce ku haɗu da ita, za ka zaɓi ka bar kaka saboda waccan ɗin? Nura ya ce yana kallon Hafiz bayan ya gama bashi labarin komai. Ba za ka gane ba ne, yarinya tana buƙatar kulawa, ba ta da kowa, ba ta san kowa nata ba. Ga larurar take ɗauke da shi. Shin ka kwatanta hakan a kanka? Shin idan ƙanwarka ce a wannan halin ya za ka ji? Kuma sai ka neme ta ka rasa, baka san hannun wa za ta faɗa ba. Da wannan dan wannan kuma, ni ma lamarin Maryama ya taɓa min zuciya, amma kuma kamata da kaka ta nuna maka ta sako sai ka tsaya ka saurare ta. Ni fa yanzu ba ma wannan ba ne babban abin da yake damuna. Damuwa ta rasa Maryama da na yi, ban san ina zan ganta ba. Shi sa na nisanta kaina da garin ko na samu sassaucin abin da ke damuna daga cikin zuciyata. Dan ba zan iya zama a garin Dutse ina jin rashin ganin ta ba. Haka ne, to amma ka kira kakan ka faɗa mata inda kake, kar ta shiga damuwa. Iska ya furzar daga bakinsa, ya jawo filo ya kwanta tare da limshe idanuwansa, ba tare da ya ƙara cewa komai ba, dan shi kaɗai san me yake ji a zuciyarsa game da rasa Maryama da yayi. Hajiya Fa'iza. Zaune take a katafaren falonta, kayan marmarin da mai aikin ta ajiye mata yana nan yadda yake, bata ɗauka ko ɗaya ta sa a bakinta ba. Ta nisa a tunanin kewa da ƙaunar ɗiyarta da take bin lungu da saƙo na cikin jikinta. Shekara 18 kenan, amma ba ta taɓa cirewa a ranta cewa ‘yarta tana raye ba. Kullum tana ji a jikinta tabbas ‘yarta tana raye, amma wacce aka sallata aka binne ba ita ce asalin ‘yarta ba. Amma shin ina ‘yarta ta take? Tsawon shekaru 18 kenan. Tana ina, a ina take rayuwa? Tana rayuwa a gata ko kuma tana cikin tsanani ko ƙuncin rayuwa? Wani lokacin zuciyar tana hasaso mata cewa ‘yar tata ruwa aka je aka jefar da ita a ciki ko kuma wani guri aka jefar da ita. Abin da ta kasa yarda da shi shine waye raba uwa da ‘ya. In ba mutuwa ba, babu mai raba uwa da ‘ya sai azzaluman mutane. Ga abu a zuciyarta tana tare da shi yana ta damunta, sai dai tsawon shekarun nan bata furta kowa ba. Ko da ta yi yunƙurin hakan sai ta kasa. Sai dai ta rasa wa za ta zarga. To idan ma zargin za ta yi, ita kuma yadda aka birne ta waye? Baki ta jiya tare da tunano abubuwan da suka faru a shekarun baya. Alhaji Sani hamshaƙi ɗan kasuwa ne wanda yake da tarin dukiya. Yana da manyan shaguna da kamfanoni da suka yi suna a garin Dutse kuma suka tumbatsa. Dan asalin garin Dutse ne, mahaifansa suna matuƙar ƙaunarsa. A lokacin da yake matashi, bayan ya kammala karatunsa ya haɗu da wata budurwa da suka ƙulla alaƙar soyayya da amintaka da juna mai suna Fa'iza. Sun yi nisa a ƙaunar junansu, ita ma 'yar asalin garin Dutsen ce.
Kullum tsare-tsaren su bai wuce su cimma burinsu na soyayya da suke wa junansu ba, wato su yi aure su mallaki junansu, tunda dama amfanin soyayya shine aure. A lokacin da Sani ke dab da furtawa a gida yana son auren Fa'iza, a wannan lokacin ne kuma mahaifiyarsa ta zo masa da batun auren 'yar ƙawarta mai suna Jidda. Lamarin ya so ya hargitsa masa ƙwaƙwalwa, domin ba shawara ta zo masa da ita ba, umarni ta bashi na auren Jidda take so ya yi. Ya kasa jurewa tunda akwai muradin son Fa'iza. Haka ya furta mahaifiyarsa wannan ƙudurin da ke birnin zuciyarsa, amma kash. Amma sai ta ƙiƙishe ƙasa ta ce ba ta sanya aure wata bare ba sai 'yar ƙawar nan tata. Ya shiga damuwa matuƙa, amma ta ƙi fuskantar haka. Bayan mahaifinsa ya buƙaci fitar da matar aure, sai bayyana wa mahaifinsa ƙudurin nasa da kuma ƙudurin mahaifiyarsa. Mahaifinsa da yake jajirtaccen mutum ne, sai ce hakan ba zai taɓa faruwa ba don ba a zaɓa namiji mata. Don haka ko da a ce zai auri Jidda, to ko sai dai ya auri Fa'iza, daga baya sai ya auri Jidda. Mahaifiyarsa ta yi tsananin fushi, wannan ya sanya ta tsani Fa'iza sosai. Dan ko da aka tashi auren sai ta tsama hannunta, a cewar ta babu abin da ya shafe ta da aurensa. An yi bikin an kai amarya ɗakinta a can ƙerarren gidansa da yake can garin Dutse. Ya ci gaba da kasuwancinsa, arzikinsa yana ta haɓaka, a inda kuma suke zaman lafiya da ƙaunar juna shi da matarsa. Arzikinsa yana ta haɓaka domin gaskiya da riƙon amana da yake da shi. Babu cuta babu cutarwa, baya hasada ga kowa. Dan dama matuƙar mutum ya riƙe hasada to ba zai ci gaba ba, kullum zai riƙa ci baya ne. Idan ko mutum ya nesanta kansa da hasada to kullum sai ya riƙa yin gaba. Har ta kai ya zo ya buɗe kamfanin shinkafa. Daga baya zo ya ƙara buɗe kamfanin katifu. Sai da duk wannan ɗimbin dukiyar tasa har lokacin Allah bai ba su haihuwa ba. Shi bai wani damu ba, Fa'iza ce ta sanya damuwa a ranta, kasancewa ta mai son yara shi sa take so ta haihu. Kwatsam mahaifiyarsa ta bijiro masa da auren Jidda a karo na biyu. A wannan lokacin sai ya kasa mata musu, ya amince da wannan ƙudurin nata. A cewar ta gwara ƴar ƙawarta ta ci arziki wacce ta san arziki. Ba wai talakawa ba wacce arzikin mata ke haye ta daga sama, wato sai a gidan miji da ke iyayen Fa'iza ba wasu masu arziki ba ne, sai dai suna da rufin asirinsu. Lokacin da ya tunkari Fa'iza da magana sai ta nuna masa babu komai, ya bi umarnin mahaifiyarsa. Duk da a zuciyar ta ji damuwa tunda babu macen da ta ce tana so a mata kishiya sai dole. Sai da jikin Fa'izar ya yi sanyi lokacin da bikin nasa ya karatu. Kasancewar ziyarar ba da mahaifiyarsa ta yi mata. Wacce tunda suka yi auren ba taɓa zuwa gidan ba sama da shekara 5. Sai dai shi ya kai ta je ta gaida mahaifiyar tasa. Amma ko da ta je ba ta amsa gaisuwa da Fa'izan take mata. Ta lura ba karamar ƙiyayya uwar mijin nata take mata ba. Kash, laifin daɗi ƙarewa. Masu sauraro, ku yi haƙuri mu kwana a nan. Sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ni ce ta.